Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Sake samun labaran Kaftan.
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. A jiya ne ƙungiyar dattawan Arewa ta buƙaci shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, da ya yi murabus saboda gazawa wajen samar da tsaro a ƙasar. Ƙungiyar ta gabatar da buƙatar ne a cikin wata sanarwa da kakakinta, wato Dr. Hakim Baba Ahmed, ya fitar. Ya ce abin takaici ne yadda bayan shafa kusan shekaru 7 yana mulki, har yanzu Buhari bai ba da amsa ba kan kalubalen tsaro a faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ba ta da amshoshi kan kalubalen tsaro da muke fuskanta. Ba za mu iya ci gaba da rayuwa da mutuwa a ƙarƙashin umarnin masu kashe mutane, masu garkuwa da mutane, masu fyaɗe da ƙungiyoyi masu laifi iri-iri waɗanda suka tauye mana hakkinmu na rayuwa cikin aminci da tsaro. Ga dukkan alamu masu kashe-kashe da sauran masu aikata laifuka su fahimci gurguwar gurguzu a manyan matakan shugabanci kuma sun ƙara samun ƙwarin gwiwa tare da ƙara ƙwazo wajen murza ƙasa da tsaronmu. A watan Mayu ne gwamnatin tarayya za ta bullo da wani tsari ta yanar gizo don bin diddigin fasfo da kuma sa ido kan aikace-aikacen fasfo. Ministan harkokin cikin gida, wato Rauf Aregbesola, ne ya bayyana hakan a wajen buɗe taron kwana 2 ga jami'an kula da fasfo na hukumar shige da fice ta Najeriya a Abuja jiya. Aregbesola ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen kaddamar da tsarin da zai haifar da ƙarancin cuɗanya tsakanin masu neman fasfo da jami'an shige da fice. Ministan ya ce baya ga tantance lambar tantancewa da kuma alakanta da shi, bai kamata a samu wani babban dalili na jinkirin bayar da fasfo ba. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Manyan bankuna tara a Najeriya sun samu zunzurutun kuɗi har zuwa naira biliyan 554.23 daga kuɗaɗen da kwamitoci a shekara ta 2021. Wannan adadin ya kai kashi 29.4 bisa ɗari sama da naira biliyan 428.32 da suka samu a shekara ta 2020. Bankunan sun hada da Access Bank, Zenith Bank, Guaranty Trust Bank Limited, United Bank for Africa, First City Monument Bank, Stanbic IBTC da Wema Bank, Sterling Bank da Fidelity Bank. An samu naira biliyan 554.23 ne bayan da aka hada kuɗaɗen da aka samu da kuma kuɗaɗen shiga na hukumar da ke kunshe a cikin bayanan kuɗi da bankunan ya kare a ranar 31 ga watan Disamba shekara ta 2021. Kuɗaɗen da kwamitoci suna lissafin kaso mai tsoka na kuɗaɗen shiga marasa riba ga bankuna kuma suna wakiltar kuɗin shiga daga kuɗaɗen kula da asusu, kuɗaɗen banki na lantarki da sauran kwamitocin da suka danganci credit. Bankin Access ya samu jimlar biliyan 11.856 sabanin naira biliyan 93.57 da aka samu a daidai wannan lokacin a shekara ta 2020. Ƙaramin ministan albarkatattun man fetur, wato Chief Timipre Sylva, a ranar Talata ya ce a watan Afrilu shekara ta 2023 da aka kammala aikin gyaran matatar mai na Fatakwal, abin ne mai yiwuwa kuma kamfanin zai tace ɗanyen mai naira 60,000 a farkon shekara mai zuwa. Da yake magana kan yanayin gyaran gini da aka yi a sashe za ta ƙarshe dalar Amurka biliyan 1.5, ministan ya nuna jin daɗinsa a matakin aikin. Ya ce wannan aikin da aka fara a kwata na biyu a bara kuma inda suke a yanzu yana ba sha'awa sosai, yana kan jadawali, alkawari shine bayarwa gangan 60,000 a kowace rana daga wannan matatar a farkon kwata na shekara mai zuwa. Ministan ya kuma sha alwashin cewa gwamnatin tarayya za ta kawo ƙarshen duk wani nauyi na tono mai da ake tafkawa a yankin Niger da Delta, yana mai cewa bai kamata a amince da irin waɗannan laifuka ba.
Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Sri Lanka da ke cikin mawuyacin hali na siyasa da tattalin arziki ta sanar da dakatar da biyan bashin dala biliyan 51 da take bin ƙasashen ƙetare. Ƙasar tsibirin mai mutane miliyan 22 na fuskantar matsanancin ƙarancin abinci, man fetur da sauran muhimman abubuwa, rikicin da ya haifar da zulumi a cikin koma baya mafi muni tun bayan samun 'yancin kai daga Birtaniya a shekara ta 1948. Ƙasar kudancin Asiya ta fito daga mummunan yaƙin basasa a shekara ta 2009 kawai sai da arin bam da kocin Easter Lahadi ya girgiza a shekara ta 2019 kafin barkewar cutar ta COVID-19 ta afkawa cikin shekarar mai zuwa, wacce ta durkusa da muhimmin ɓangaren yawon shaƙatawa. Ɗaruruwa masu zanga-zangar ne waɗanda masu fafutuka a shafukan sada zumunta da ba a san ko su waye ba suka yi ta ƙoƙarin kutsawa cikin shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa, suna neman yayi murabus. 'Yan sanda sun arba hayaki mai sa hawaye da kuma ruwan ruwa, kuma akalla mutum ɗaya ya samu mummunan rauni. An sanya babban birnin ƙasar ƙarƙashin dokar hana fita. John Lee, wanda ya kwashe shekaru da dama yana 'yan sanda kafin ya shiga harkokin siyasa kuma ya kasance jigo a yunkurin daƙile dimokuraɗiyyar Hong Kong, ana shirin naɗa shi a matsayin babban jagoran birnin bayan zaɓen tambarin roba a wata mai zuwa. Lee a hukumance ya gabatar da bukatarsa a ranar Laraba bayan da ya samu isassun naɗe-naɗe, kuma shine ɗan takara ɗaya tilo a cikin takarar shugaban zartawa, matsayi mafi girma na shugabancin ƙananan hukumomi a yankin ƙasar Sin. Har zuwa ranar 6 ga Afrilu, Lee ya riƙe mukamin babban sakataren gudanarwa, matsayi na biyu na birnin, amma ya yi murabus saboda ya cancanci zama da ɗan takarar da zai maye gurbin shugaban Carrie Lam na yanzu, wacce ta ce a makon da ya gabata ba za ta sake tsayawa takara da daƙiƙa ɗaya ba lokaci. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Kocin Super Falcons wato Randy Waldrum ya ce wasan da suka tashi da ci 2-2 da zakarin gasar Olympics Canada wani babban kwarin gwiwa ne ga 'yan wasansa yayin da za su shiga gasar cin kofin Afirka ta mata da Morocco ta gabatar daga ranar 2 zuwa 23 ga watan Yuli. Bayan sun sha kashi da ci 2 da ci ba ko ɗaya a wasan farko na sada zumunta da suka fafata a ranar Lahadi a Vancouver, Falcons sun sake dawowa da kyakkyawar rawar da suka taka inda suka tashi da ci 2-2 a ranar Talata. Ifeoma Onumonu ce ta baiwa zakarin Afirka ta maula a minti na 5 da fara wasan, yayin da Rashidat Ajibade ta ci biyu a minti na 53. Christiane Sinclair ce ta farke a minti na 49 da fara wasa, yayin da Shelina Zadorsky ta tabbatar da cewa ba a doke masu riƙe da kofi na Olympics a gida ba, inda suka rama ƙwallon a minti na 88 a filin wasa na Starlight Landford. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ce a sane za ta ƙara saka jari a wasan na mata yayin da ƙungiyoyin mata uku ke ci gaba da fitar da sakamakon mai ban sha'awa a duniya. Babban sakataren wato Dr. Muhammad Sanusi a ranar Talata ya yaba da ƙoƙarin Super Falcons a zagaye da biyu na raɗin da suka yi a Canada, inda suka tashi da ci 2-2 da zakarun Olympics Canada a filin wasa na Starlight da ke Landford, Victoria. Garin wasan ya faɗo ne na sanyin safiyar Talata a Nigeria. Sanusi ya ce NFF ta burge sosai da yadda Super Falcons ta yi da Canada, ba wai a wasa na biyu ba, har ba a wasan farko, duk da sun sha kashi da ci 2 ba ko ɗaya. An buga wancan wasan na farko a birnin Vancouver ne kwana guda bayan da akasarin 'yan wasan suka isa ƙasar Canada sakamakon jinkirin bayar da biza da kuma bayan jirage masu nisa. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo na dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai